Barkamu da lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai tarin albarka, wato Haji Kiran Allah. Shin da muke tattaunawa akan waɗansu ma'anoni da su shafi aikin haji, waɗansu darussa da alhazai za su fuskanta, za su fa'idantu da su a cikin ainihin aikin haji. A cikin wannan shirin ma tattauna domin baƙonmu, wato Sheikh Yusha Hanafi Jibril daga tarayyar Najeriya. Sheikh Yusha, muna maka maraba a cikin shirin Haji Kiran Allah.
Maraba dai Dr. Habib, Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.
Amin ya hayyu ya qayyum ya Allah. Sheikh, a majalisin da ya gabata mun yi shimfiɗa a ƙwarai da gaske akan abin da ya shafi ma'anar aikin haji da waɗansu ma'anoni da suka shafi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, da yadda ya kamata alhaji ya gode ma Allah akan wannan ni'ima da ya mishi, da kuma yadda ya kamata ya fuskanci ibadan aikin haji. Sheikh, ina tunanin daga cikin darussa da wannan aiki babba ya ƙunsa akwai ainihin samar da tauhidi, wato inganta tauhidi, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, sanin Allah, yadda za a fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh, wani irin taliki za mana akan abin da ya shafi haƙƙaƙa tauhidi a cikin ainihin aikin hajji?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Na'am. Wannan Dr. Habib ka yi magana akan gaba mai muhimmanci wadda inda mun fahimce ta za mu ga dalilin da ya sa Allah subhanahu ta'ala ya faɗi cewa a tafi aikin hajji, a yi kira, kuma ya san akwai mashakka, akwai wahala a tafiyan nan, wasu tafi da ƙafa, wasu tafi da abin hawa ƙarami, har lokacin da aka zo yanzu ana tafiya da jirgi, muna ganin kamar ba wahala, amma shi ma in ka duba matsalar maliya akwai wahala. Ba ta gaza wahalar da masu tafiya da raƙuma suka sha da dokinsu, saboda mutum da zai wahala ya tara wa'innan kuɗin ɗaya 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 har ya tara har ya ce zai je aikin hajji, yana akwai mashakka. To amma idan ka duba izamul munadi, girman shi wanda ya kiran ya ce a tafi, da abin da ake so a haƙƙaƙa, da abin da za a samu, sai ka ga cewa Tagomashin da ke can, sai ka ga cewa ba komai ba ne.
Ya salam. Ya salam. Da tagomashin da ke can.
So babban tagomashi shine Allah subhanahu ta'ala ya kira a yi hajji domin a tabbatar da tauhidin shi kaɗai. Wannan abin da ya faɗa cewa bai halicci aljan da mutum ba sai san su bauta mashi, to ya kira ku ka ce hajji kullu jaddada ahad ne ga bayi tsakaninsu da ubangijinsu sanawi. Allah subhanahu ta'ala ya fitar da tsatson Annabi Adam, zuri'an shi tun can alamu dhar, ya ce alastu bi rabbikum qalu bala wa idh akhadha rabbuka min bani adam min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. To don haka ahad na farko kenan. Sannan sai ya aiko musu littafi da manzanni domin su tuna musu wancan ahad. To amma Allah da yake so mu shiga aljanna bai ban mu haka ba, sai ya jaddada muna wani ma'anan wannan bautan tashi ta kaɗai, duk shekara ana jaddada ta.
Subhanallah. Saboda wannan alkawari ne da aka ɗauka.
A ƙara tunawa cewa shi ne dai rabbuna.
Ya Rab.
To in ba rabbin ku ba, wa zai tara ku a waje ɗaya ya ce kowa ya taho daga ko'ina ku zo ku zauna don a yi magana, don kuma a tabbatar da sai ya zama kalmar da ake buƙata ka yi wa maimaita ta ce labbaik Allahumma labbaik.
Sheikh, me ma'anarta?
Irin ce wannan bala ƙalu bala ɗin nan ce kai ne ubangijinmu. To shi ma nan Allah karɓawanka. A kalmominta muna ganin cewa kalma ce mai sauƙi a haruffa, labbaik Allahumma labbaik, ana maimaita ta, amsawarka Allah amsawarka. Amma mun san me ma'ana amsawanka Allah amsawanka. Ina amsa maka, baka da abokin tarayya, duk wata ni'ima taka ce, duk wata godiya kai ka cancanci, duk shugabanci da jagoranci da mulki yana wajenka. Abin da kake faɗa wa Allah kenan, labbaik Allahumma labbaik, Allah karɓawanka. Ma'ana ka kira ni zuwa in zo, ka kira ni zuwa kaɗaita ka, ka kira ni zuwa in yi bauta don ka kai kaɗai ba don wani ba.
Na'am.
Allah duka na yadda na karɓa kuma zan zo in yi.
Na miƙa wuya.
Na miƙa wuya kuma na zo a gaba gare ka in kisa.
Ya Rab.
To don haka hajjin nan babban abin da ke cikinta shine tauhidin Allah subhanahu ta'ala. Labbaik Allahumma labbaik, sai ka ce labbaik la sharika laka labbaik, baka da abokin tarayya, ko shi shirka gaba ɗaya kore ta a cikin aikin hajji babu ta. Innal hamda, Allah duk godiya da caccanci a yi to taka ce, kai kaɗai kamata a yi godiya.
Godiya akan addini, godiya akan ni'iman samun hajji, godiya akan lafiya. Innal hamda ni'ma, ni'imomi. Kuma wani na ƙara tuna mana maganar da muka yi daga farko cewa ya kamata Alhaji ya godiya, ya kamata ya gano an mai ni'ima, an mai baiwa. So gashi sai Allah subhanahu ta'ala yana tuna maka cikin wannan talbiyan, ka ce innal hamda wan ni'mata laka wal mulk.
Allahu akbar. Laka wal mulk.
Mulki ma naka ne, ka mallaki komai, ba mai kowa. To kuma ba komai sai kai, kuma ga mu mun zo wajen ka, kai mai mulkin, kai ne wanda ka cancanta.
Subhanallah. Shi akwai miƙa wuya a faɗi da miƙa wuya kuma aikace.
Miƙa wuya a faɗi da miƙa wuya a aikace.
Ya Allah.
Ai duk ayyukan hajji miƙa wuya ne Malam Habib.
La ilaha illallah.
Miƙa wuya ne, inkisar ne. Miƙa wuya kana ɗawafi, don me aka ce ka zagaya bakwai? Haka yake so, haka za a yi. Don me ce in sa'ayi in na zo nan in sassaka muka ba shi ke so kuma shi zai yi.
Me yasa aka ce bakwai ba a ce 17 ba? Ba ruwanka. An karɓa kuma a yi haka.
An karɓa.
Allahu akbar.
Allah ya san masafan da ke ‘yan an dawo nauyin shi, ya san masafan da ke sa'ayi, ya san gajiya da ciwon ƙafafuwa da ake yi, amma ya ce a yi.
Allahu akbar.
To kai kuma bawa ba abin da ke yake illa taslim, miƙa wuya.
Ya Rab. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu
Jifa, ka je ka dinga ɗiba kana cewa bismillahi Allahu akbar, kana jifan wani wuri dutse ga inda ake so ya faɗa, idan bai faɗa ba kayi kuskure.
akbar. Sai ka sake jefa.
Ka kwana, ka je ka tsayu a Arafa yini kamilan, a wuri ana so ka tsayu kana addu'a. Ka zo ka kwana Muzdalifa, kowa ya kwanta hululu. Miƙa wuya ne. Ka ce bayi suna cewa Allah mun karɓa maka, kuma mun bar duk wani abu da muka saba da shi da jin daɗi don mu zo mu yi yadda ka ce. Don haka kowa ya aje kayan shi. Kuma aikin hajji, kamar yadda Ibn Ashur ke cewa, yana nuna maka cewa wato bayi sun karɓa kiran Allah subhanahu ta'ala, sun ba abin da suka saba da shi na abincinsu da na komai da na komai da na yanayin baccinsu domin su zo wajen Allah su kai kansu, kuma tare da ƙauna da mahabba, ba tilas ba.
Ya Allah, ya Allah.
Su wa'annan ma'anonin da suke ciki ba ka samun su a kowace ibada sai a cikin aikin hajji.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Na'am.
Miƙa wuya total submission gaba ɗaya, miƙa wuya ne gaba ɗaya, ka miƙa shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Submission. Na'am.
So don haka kaga a cikin jifa akwai miƙa wuya, akwai sa'ayi, a cikin kwana Muzdalifa akwai, za mu zo mu yi duka wa'annan, akwai miƙa wuya, barin abin da ka saba da shi, shiga cikin, kuma yana tabbatar maka cewa inna akramakum indallahi atqakum.
Atqakum.
Yana tuna maka da tofi tashin kiyama.
Ya salam.
Idan ka juya ba za ka taɓa gane shugabanka ba ko shugaban ƙasa sai in dama ka zo tare da shi ko kana ganin shi. Amma wai ana zagaya ka ce wannan shugaban ƙasa ne, wannan minista ne, wannan kaza, saboda yanayin kayan shi ko ta kala, ba abin da za ka iya ganewa sai dai in ka san mutum
Saboda yanayin kayan shi da ya sa gwada. Ko kaga jami'an tsaro suna gane shi.
ko ka gani jami'an tsaro su gane shi. Domin ya tabbatar maka nan wajen Allah aka zo gaba ɗaya, kowa bawa ne, kowa ɗaya kuke, sawasiya ɗaya kuke, ba wani bambanci.
Ya salam, ya salam.
Ka je Muzdalifa ka ga yadda kowa yake shimfiɗa mayafin shi, in ya samu tabarma, in ya samu kwali, in ya samu ihramin shi.
Kwanta ƙasa. Ya salam.
Ihramin nan fari ne, baka jin damuwar lokacin da kake cewa kai zai yi datti ba, in je ana gani na haka kace kace da jiki, ba ruwanka. Haka zaka shimfiɗa shi ka kwanta, gobe kuma ka yafa shi ka zo.
Ya salam. Allah.
Haka minista zai yi, haka shugaban ƙasa zai yi, haka kowa zai yi.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
So Allah kaɗai shi ya kai wannan. Don haka labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, labbaik innal hamda wan ni'mata lak la sharika lak.
La sharika lahu. Na'am Sheikh, daga cikin abubuwa masu muhimmanci a wannan gaba, ta'zim sha'airillah.
Na'am.
Yadda mutum zai girmama waɗannan gaɓoɓi na aikace-aikace na aikin hajji tun daga lokacin da mutum ya zo miƙati, aka ce miƙatin nan waje kaza da waje kaza da waje kaza ne ake so, daga nan za a ɗauki niyyar nan. Ba a ce kowa kawai yayi din da ga dama kawai ɗauka ba, aka haddada wasu wurare. Sannan arfan nan ba a ce kawai a taru a ko'ina ba, a samu wani waje da ya fi daɗi da ake ganin kawai akwai iska wajen aje a taru. Ko kuma a Muzdalifan nan ba a ce kowa, a'a, aka zaɓi waɗansu wurare, aka zaɓi lokaci, aka zaɓi yadda yanayin da ya kamata ya yi wannan ayyukan. Sheikh, ya hukuncin shi kanshi girmama waɗannan sha'air na Allah subhanahu wa ta'ala?
Ahsant. Kaga a cikin Qur'ani kalmar sha'airullah ta zo ne inda ta zo a cikin magana akan aikin hajji. Man yu'azzim sha'airallah wa man yu'azzim hurumatillah.
Na'am.
Girmama sha'air.
Da yake ibada hajji, kamar da Ibn Hajar ke cewa, gairu ma'qulatin ma'ana abubuwan dama, ba mu san hikimar da yasa aka ce ayi kaza ba.
Allahu akbar. Eh. Allahu akbar.
To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya dabbata shi da cewa ta'zim sha'air. Kai an ce maka kayi, to ka girmama kuma ka tsaya a nan.
Eh.
Ta'zim sha'air, mala habib, labbaik Allahumma labbaik zaka dinga faɗinta. Ana cewa kana ganin masallaci, kana ganin Ka'aba, kuma ba ita ake so yanzu.
Allahu akbar.
Kenan ba zaɓin ka ne, ba ita ake so ba. Ba a so ana dawafi ana cewa labbaik Allahumma labbaik, la la, babu, ta ƙare.
An ce labbaik Allahumma labbaik.
Duk da girman kalma, amma na aka ce jos ka aza, ka ɗauki wani abun kuma ka tafi.
Eh.
Kana cikin dawafi ana kana kawo wani wuri, sai aka ce ka ce rabbana atina fid dunya hasana.
Atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati.
Shi ake so ka ce tsakanin nan da nan.
Eh, nan da nan. Eh. Ya Rab.
Ko wace addu'a kake, ana so kana kawo nan ka aje wannan addu'a ko ka ɗauko kwararo bukatanka, kana zuwa nan ka sanar manzo Allah sallallahu cewa nan ka ce rabbana atina, ko haka yake cewa, so kai kuma kana rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina azab.
Eh, ka ɗauki wannan. Eh. Sams. Ya Rab. Na'am.
Sa'ayi safa, ga inda ake so ka zo, sai ka kawo wannan safa daga rabi, ko da akwai mashiga ba a ce ka koma kai rabi ba, sai ka yi full ka je ka dawo,
Na'am. Kuma aka ce in ka zo waje kaza ka yi sassarfa.
ka yi sassarfa.
Eh.
Na addu'a ake yi.
Me yasa aka ce? Me yasa?
Me aka sa aka ce aka sarfa?
Eh.
Su don haka Allah subhanahu ta'ala haka yake so. Haka ka zo ga ranar da aka ce za a je Arafa, ranar da ake so, ga yinin na Arafa, da ka wuce wannan yinin fa babu aikin hajji.
Subhanallah.
Yinin wannan Arafa ake so ka zo nan, sai lokaci kaza, ga wurin da nisa. Kuma aka ce nan a Arafa din ba a so kai sallar magariba, so ake ka gangara ka je Muzdalifa, can ake so kai magariba da isha'i ka haɗa su.
Sheikh, duk girman filin Arfa da girman ranar Arfa, aka ce daga kafin magariba sai a tattara kowa ya tattara shi da bar wajen.
Ko ta kai tafi ya bar wajen, kada ka yi magariba a wajen.
Kar ma ka yi da kai magariba a wajen. Ya Rab. Ya Rab.
So don haka aka ce a je Muzdalifa. Muzdalifan nan ga inda za a kwana, ga keɓantaccen wuri da aka ce. Ka wayi gari za a yi ayyuka masu yawa a cikin ranar sallah. Za a yi yanka, za a yi aski, za a yi ɗawafi,
Yanka. Na'am. Za ji.
za a yi jifa, za a yi jifa, za a yi ɗawafi. Ya akhi, kuma sannan a dawo Mina a kwana. Kada kai duka kwana ba wani da ba, kada kai duk kwana a Makka.
Sai ka dai kwana maka. Duk girman maka aka ce ka barta ka dawo kwana.
Duk girman ka batta ka dawo.
Eh.
Wahala, hold on, da kafafuwa da ina zaka je.
Eh. Kada.
In ka tafi ka dawo, ka kwana a Mina, ka tabbatar da kayan mabita a Mina. Tanzim duk wa'annan jifan nan rana ta farko aka ce a ba wa'annan za ka yi ba, wannan kawai za ka yi.
Eh, tsallake wannan guda biyu je ka jefi wancan.
Je ka jefi wancan.
Eh.
Rana ta biyu a ce a yi wannan, sannan ka je wannan, sannan ka je wannan.
Sai ka je. Ya Rab.
Munazzam, kuma ba tare da an maka bayanin why za a je a ci kaza, why, me yasa aka yi kaza, me yasa aka ce a jinkirta kaza. Haka ake, kuma haka Allah yake so, haka ya zaɓa, haka ya ce a yi.
Ya Rab, ya Rab. Na'am.
Su da haka ta'zim wa'annan sha'air da girmama su yana nuna mahabba, so ga Allah subhanahu ta'ala. Ka ji son Allah da ƙaunar Allah, kana yin abin da yake so irin yadda yake so, ba maganan kai zaɓin kai yadda kake so. Kaga wannan ma nau'i ne da ake so a koya mutum ya aje shi ikhtiyaratihi da mahabubatihi, ya tafi zuwa ga ikhtiyaru rabb, abin da Allah ya zaɓa da abin da Allah yake so.
Ya zaɓa mishi. Da abin da yake so da ya zaɓa shi ya bar shi ya zo yana Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rab.
Wa illa wani yana da kuɗi da zai ce shi ya koma babban hotel ya kwana mana, ba Mina ba. Ya za a je a ci ya dinga kwana cikin tanti, cikin kwana ƙasar Muzdalifa.
Eh, ƙwace kwana ƙasa a Muzdalifa. Eh, a fili Allah. Eh.
So amma ka bar wannan zaɓi, ba ka ma tunanin shi, ba ka ma tunanin ka yi bayan da aka ce ba komai kuɗinka, don ka san cewa shirme ka zo ka yi kuma ba a karɓa ba.
Ya salam.
To wannan bibiyan sha'air ɗin da daki-daki yake nuna maka cewa domin ya koya mana cewa duk ibadar da za ka yi ka tambayi yadda ake yi.
Na'am. Na'am.
Kamar ana so a ce maka kaga yadda aka yi wannan aikin hajjin, to haka ake so sallanka da ibadarka da mu'amalanka da iyalanka da mu'amalanka da dukiya ta kasance sai yanda aka ce ka yi za ka yi. Kamar wata makaranta ce ka je domin a koya maka discipline da koyawa. Wani ɗan uwa Ma'aikacin soja, saboda shi aiki biyayya tana so ka yi biyayya wani lokaci ga abin da baka ma gane ba.
Na'am.
Shi yasa sojoji suka sa a wannan ka'idan su a cikin ayyukansu shine ka yi biyayya ba tare da dole sai ka gane me yasa ogan ka ya ce Before complain.
Obey before complain.
An ce kai kaza, ba ruwanka, za ka yi. Wani ɗan uwa su da ke cewa idan aka shiga farkon ma'askar za a ce muku qawaidul jaysh khamsa, ƙa'idojin sojoji guda biyar ne. Sai a ce adabt wa rabt. Adabt wa rabt. Dabt tsari da nizam, rabt ɗaurewa, ɗaure abubuwa. To ɗaure me? Sannan ina sauran guda uku? Biyu ce haka kawai za a maka. Saboda tun farko Ba za ka tambayi ina guda uku.
Ko ba ka tambaya na guda uku ba.
Qawaidul jaysh khamsa, adabt wa rabt. Kuma dole ka tsaya a haka, ka tafi a haka, domin haka ake so ɗauki ƙwaƙwalwarka.
Ko gobe ka ce ga ƙa'idojin soja guda biyu ba ne.
Eh, kuma kai duk ka sanan ga ka ce ƙa'idar soja guda biyu ba ne, yana nan biyar ake ciwo.
Amma biyu ake faɗa.
So idan bawa ya gano cewa inqiyad, biyayya ta mutlaka ba ta kasancewa sai an yi wasu abubuwa gairi ma'qulatin ma'ana, kuma baka da dama ka tambaya, kawai kai obey. So ina ga rabbul alamin? So haka ya dora mana mu yi ibada domin shine zai nuna taslim aqli, ka miƙa hankalinka gaba ɗaya ga abin da kai a lissafi in ka kwatanta za ka ji, a'a, ya aka yi abin nan fa, ya za a ce haka?
Na'am.
Ta so tafiya da akwai abin hawa, kuma Allah ya sani, ya san za a zo wannan lokacin. In kai ka fi aula dabara, in ji Bahaushe, in ka fi aula dabara, bayan da za a ce daga Muzdalifa kana so ka zo wajen jifa ka samu wani abu hawa, illa man rahima rabbuk.
Gaskiya.
Sai wani dalili.
Gaskiya.
Amma kashi 99 da kafa za su ji.
An ka ɗauki mutum a wajen dalili, to ƙila rashin lafiya.
Rashin lafiya.
Ambulance ne ɗauke shi.
Ambulance ya tafi. Su da haka ka tafi kayi jifa.
Sheikh, a wannan gaban zai kai mu wani batu mai mahimmanci. Sheikh, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin hadisi cewa duka waɗannan abubuwa da Allah subhanahu wataala ya shar'anta, an shar'anta su Li iqamati dhikrillah.
Ta'zimu sha'air Allah. Iqamati dhikrillah.
Domin a ambatan Allah subhanahu wataala, tsaye da ambatan Allah subhanahu wataala. Sheikh, tun daga lokacin da aka zo miƙati, mutum zai tashi zai talbiyan shi tun daga nan, labbaik Allahumma umratan aw labbaik Allahumma hajjan.
Miƙatin ma ga inda ake so a yi, sannan kuma ga irin kayan da za ka sa.
Ga irin kayan da za a sa wajen. To daga nan mutum fa mala ya ɗauko ambatan Allah subhanahu wataala kenan fa.
Ambaton Allah Inna ma ju'ila as-tawaf bil bait was-sa'i wa wa bain safa wal marwa wa rami al-jamarati li iqamati dhikrillah.
Har yanzu. Bain Safa wal Li Na'am.
An sanya wannan abubuwan ne domin a tsaye da ambaton Allah.
Ambaton Allah subhanahu wataala. So zaka kowane gaba ka ji zaka ce ambaton Allah subhanahu wataala ake, sallah ake, addu'a ake, a tsayawan Arfa addu'a ake, idan aka je dawafi addu'a ake da sauransu, ana ambaton Allah subhanahu wataala. Sheikh, ya za mu kalli wannan ma'ana na ambaton Allah da kuma addu'a da kaskantar da kai gaban Allah subhanahu wataala wajen neman bukatu na duniya da kuma ainihin lahira?
Ahsant. So kaga farko idan muka ce magana ambaton Allah, bawa idan ya fahimci haka zai san cewa wannan wurin da aka tafi an ji ne don a bauta wa Allah subhanahu ta'ala, a ambaci Allah a ciki.
Na'am.
Ambaton Allah ta kowace fuska, kamar yadda ka ambata, da wanda yake an faɗe shi, ma'ana ga ƙayyade shi, da kuma wanda yake maftuh. Shi yasa wani daga cikin malamai ke cewa hajji cikin hikimar Allah subhanahu ta'ala da luɗufin shi da wahalhalun da ke ciki a gajiya, ka kaddar cewa da kuma hajji duk waɗannan haraka ɗin da ake irin na sallah ne, akwai ruku'i, akwai sujuda, a je a dawo, a je banda salloli, a ce kwanakin da ake yi duka tsayuwar ƙiyamun layl da tahajjud da waye.
Na'am.
Yace sai yasa ibadar da ke ciki wadda Allah ya fi so a waɗannan kwanakin ita ce wadda tafi kowa sauƙi, da harshe kawai za ka yi ta.
Ya salam, ya salam.
Banda tafiyan nan, duk abin da za ka yi harshe ne.
Hatta sallolin masu aka rarrage su.
Har aka rarrage su. Su don haka sai zama zikir. Shi afdalu ma qultu, afdalu yawmi yawmi Arfa, afdalu ma qultu an-nabiyuna la ilaha illallah. Lisan mafi abu da haka ba a ce in ka je sadaka tafi lada ba, ba a ce qiyamul layli ya fi lada ba, ba a ce ka dinga yin azumi ya fi lada ba. A'a, abu ne wanda yake zikiri.
Kuma duk girman waɗannan ibadun ba a ce su a wajen ba.
Domin Allah Yawwa, domin a khaffafa maka, ka gaji, ga tafiya, ga wani abu, to wani abu badani za'id Zai iya irhaƙin mutum, sai aka sanya mashi mai zikir. Kuma za ka ga cewa akwai gajiya, akwai tafiya, amma fa an sa wasu gabbai wurare da hutu a ciki. An je Arafa, an dawo, sai kaga an zo an kwanta. Thumma liyaqdu tafathahum liyufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq. To yanzu a zo a sauke wahala ta Arafa da aka ɗauko, a kwana a Muzdalifa hululu a filin Allah kowa wannan ɗan bacci za ka yi, wani fa minti 30 zai yi, wani awa 1 zai yi, wani sa, amma wallahi za ka ji ka tashi kamar har baka ake yi. To saboda akwai aiki gaban ka, ka sani ko maganan kasala, ka ji cewa ka gaji. Ban taɓa jin wani Muzdalifa ana tada shi, tashi mu je jifa ba, yana cewa wallahi duk na gaji ni, ko a bari sai an jima.
Wargi wuri ya samu.
So kowa za ka ya tashi kamar an ba harsashi ya tashi ya tafi.
Ƙwarai da gaske. Tabbas.
Su kaga zikirillah. Sannan idan aka je aka dawo, bayan an gama an je ranar farko an dawo, hutu ne a Mina kawai so ake kwanta ku dinga ambaton Allah. Ba wani aiki da ake so kai, sai dai ka je ka jifa, ka dawo Mina ka kwanta wanka. Kai bayan rana ta yi zawali, tun da safe kai baccinka, da zawali ka je ka jifa, kana da aka yi ta baccinka, sai salloli da za ka yi. Su don haka ibada ce mai wahala, amma sai Allah subhanahu wa ta'ala da gaɓoɓi kuma na hutawa wanda zai sa kuma ya rage wannan wahala ga abu. Sare da cewa Malam Habib, idan ka kalla bayan ambaton Allah subhanahu wa ta'ala da ke cikin wannan abu, Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna wa bayan shi suka je aikin hajji cewa yana tare da su. Na iya Allah subhanahu wa ta'ala tana tare da bayan Allah. A yanda ake taruwa a cakuɗuwa da yawan jama'a, yanayin tore yanayin kaza, kai ka sa akwai kiyayewa ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Tabbas.
Ka dawo lafiya ƙalau.
Ƙwarai.
Ba abin da ya same ka sai ɗan abun da yake kafin ko kuma dama mutum yana da rashin lafiya. A yi wannan tafiyan wani kafafun za ku kumbura kamar suna jini, amma ka ba shi kwana 2 shi ke Su ce
Sun sace. Tabbas. Da lafiya.
A ce yanzu ba lokacin aikin hajji ba, ka ce ba daga Aziziya ma, ba wai daga Mina ba, ka ce za ka tafi harami da kafa.
A sai mutum ya cika hanya.
Za ka cewa ma kamar ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Amma aikin hajji sai ka mutum yana yi baka ma ya san yayi, sai dai ka ganka bakin.
Allah ya sa ka bai ma san yayi Wallahi Wallahi ya salam, ya salam. Ya Rab.
Su don haka ambaton Allah subhanahu ta'ala a cikin wa'annan wurare da Allah subhanahu ta'ala ya ambata da iqamatu dhikrillah shine babban ibada da ake so. Don haka ƴan uwa mahajjata, shagaltuwa da wasu maganganu da labarai na siyasa ko na ƙwallo bayan an tafi yana tafiyar da ma'anar abin da Allah subhanahu ta'ala ya sa a je aikin hajji saboda shi. Li iqamati dhikrillah.
Sheikh, anan kayi magana akan akwai lokuta na hutu da Allah subhanahu ta'ala ya sanya a cikin waɗannan ibadu. Ya magana akan mabit bi Muzdalifa, an kwanciya da ake a Muzdalifa a huta, da kuma kwana bacci da ake a A Mina.
Mina.
Sheikh, waɗansu za ga Minan nan tunda an ce ɗan huta za a yi jifa da sauransu, sai su mai da abin kamar shi kenan an gama aikin hajji da sauransu, wanda mutum ya manta cewa fa har yanzu bai gama tahalluli ba. In yana tunanin yani ya cire uniform kamar da suke cewa, ya cire ihramin shi, amma akwai sauran abubuwa da har yanzu ba su dace ba a matsayin shi na alhaji, sai ya gama wannan aikace. Ya gane cewa har yanzu yana cikin aikin hajji ne, ya yi amfani da wannan daman wajen ƙara samun kusanci zuwa ga Allah. Ko da an samu ɗan tasgaro ma a baya, ɗan a nan da can waɗansu abubuwa da ba a rasa ba, a nan a samu a ɗan ɗinke su da ambaton Allah da yawan koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ahsant, ahsant. To ai Malam Habib,
Shi amma ana ce mana shi shirya zo ƙarshe.
To.
Kaga za mu datse shi a nan insha Allah, sai a majalis na gaba saboda mu ba batun haƙƙin shi insha Allah ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, Allah ya dace.
Amin ya hayya qayyum.
Barakallahu fiik.
Masu kallon mu, duka duka na lokaci mana halinsa, sai da Allah ya sake haɗa mu a majalisi na gaba. Za mu ci gaba tattauna a cikin wannan shirin na namu mai tarin albarka, wato haji, kiran Allah subhanahu wa ta'ala. A madadin abokan aiki na da su na gabatar da shirin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.